Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da darasinmu na ƙarshe muke sa rai insha Allahu a cikin wannan rush course ɗin da muka yi na WordPress, yanda ake amfani da WordPress tun daga downloading ɗin shi, installing ɗin XAMPP da abubuwan da kake buƙata kafin ka iya yin amfani da XAMPP a cikin kwamfuta ɗinka, da kuma yanda ake configuration ɗin shi da abubuwan da kake buƙata na ƙirƙiran database tun daga da kuma abin da kake buƙata na basic abubuwan da kake buƙata ka sani. A karatunmu na ƙarshe mun yi bayani akan yadda ake amfani da appearance, abin da ya shafi yadda ake sa theme da yadda ake configuring ɗin shi, canza logo da abubuwan da suka shafa. Yau za mu ɗan ƙara advancing game da abin da ya shafi abin da ake ce ma widget da abin da ya shafi menu. Wannan su ne abin da za mu yi magana a kai. Sai mu zo mu bayani akan plugins, da mun ɗan yi bayani akan su, amma za mu sake yin bayani akan plugins. Sai mu zo mu bayani akan waɗansu daga cikin misali kamar tools da ake da su da settings. Wannan su ne abubuwan da yake muke buƙata mu yi su. Da fatan Allah ya ba mu ikon gama shi cikin ƙanƙanin lokaci da kuma sa a fahimci karatun. Farko, bayan ka yi amfani da appearance, ka sa theme, yanzu da muka duba za mu ga a cikin theme ɗin nan namu ya nuna mana number 2. Za ka yi clicking, so yana gaya maka cewa akwai abubuwa guda biyu da suke buƙatan updates. Shi yasa ga ya sa maka wannan 2 ɗin. In ka duba za ka ga a nan gurin ya sa maka 4, wanda yake nuna maka cewa akwai update. Saboda haka za ka yi clicking ɗin shi don ya nuna maka da me da me kake buƙatan update a ciki. In ka gangaro ƙasa, farko ya nuna maka cewa akwai wani Tutor LMS da wani WooCommerce sun yi updating ɗin shi. Saboda kana buƙatar kai clicking ɗin nan, sai ka ce update. Ko da wani lokaci muna gaya ma ɗalibai, muna gaya masu amfani da WordPress da cewa ko da wani lokaci su dinga dubawa in an yi updating ɗin plugins ko an yi updating ɗin theme, maza maza ka yi, domin yin updating ɗin shi zai taimaka site ɗinka dinga zama very secure. Amma in baka yin updating, za a samu matsala. Gashi ya ce ya yi one, ya gama updating ɗin wannan successfully. Yana yin na biyu, shine zai updating ɗin WooCommerce. So da haka yanzu an riga an gama. So da haka yanzu kaga ya nuna mana guda biyu suka rage, su ma za mu sake taɓawa. Ko kuma in baka son ka taɓa, za ka ƙara iya ce mai ya koma maka plugins, shafin plugins. Yanzu mun riga mun gama da plugins, za mu ce koma mana WordPress update page, ya ƙara koma mana page ɗin nan da muka update don mu sake ganin wanne ne suka rage. Yanzu ka gurin plugins ya ce all plugins are up to date. Yanzu sauran theme ya ce wannan blog data ɗin nan da news su ne aka yi updating. Muna amfani da 5.46, yanzu an yi 5.48. Wannan kuma muna amfani da 1.8.6, yanzu sun yi 1.8.7. Za ka yi selecting duka su biyun, sai ka ce update, shi ma ka bashi, ka jira shi ya updating. Ba ka iya yin updating haka in a ƙasa ne, sai idan kana da internet. In kuma akan sama yake, akan saba, daman automatically ba za ka iya shigan shi ba, daman sai da internet za ka iya gani. So da gashi yanzu ya riga ya updating din waɗannan abubuwan. So da haka ya yi disabling din maintenance mode, domin lokacin da zai fara yin updating zai canza system ɗinka ya kuma ya enabling ɗin maintenance mode. Duk wanda ya shiga lokacin da yake updating, daidai lokacin da yake updating, zai ga an same da site is under maintenance. Yanzu kuma da ya gama updating ɗin, kaga ya cire. So da haka yanzu za mu gangara mu shiga cikin appearance. In muka shiga cikin appearance, za mu shiga abin da ake cewa widget. Wannan is very important. Me widget? Widget, duk mutumin da ya creating ɗin theme zai ƙirƙiri yadda yake son a dinga tsara abu a gefe. Misali kana da content a site ɗinka. Bari mu kira site ɗin, bari mu copy, mu kira shi. Muna da site. Idan muka buɗe labari, na gaya muku wannan gefe shi ake ce ma widget. Ya ake iya ganin abubuwa? Misali kamar yanzu yadda search ɗin nan ya fito, ya aka yi ya fito? Sai da aka je gurin widget aka ce mai ana son a nan gefe ya tsaya nan. To shine zaka yi customizing ɗin shi. Gashi a cikin widget ɗinka an ce akwai recent post, shi yasa gashi kake ganin recent post, kake ganin recent post, saboda a nan widget ɗin an riga an saka shi. In ka taɓa shi a nan gurin, za ka iya gyara shi. Misali in kai haka, za ka iya taɓa shi. Gashi ya ce maka recent post. In ka taɓa shi, Zai nuna maka information ɗin shi. Misali, nan da aka ce recent post, zaka iya canza ka ce new post. So haka idan kai updating ɗin shi, idan kai refreshing ɗin wannan page ɗin, za ga da yana ce maka recent ne, yanzu kuma ya koya maka yana ce maka mene? Yana ce maka mene? New post. Kaga kenan a gurin ake gyara shi. Misali, za ka taɓa shi yanzu, gashi ya ce maka number of post da ake so, an ce mai guda huɗu. In ka duba nan gurin, za ga akwai na farko ɗaya, biyu, uku, huɗu. Yanzu idan muka zo muka rage, muka ce a muna son guda biyu ne kawai a nan, ce kana son guda biyu ne a nan gurin, shi ma kai updating. Idan kai refreshing ɗin page ɗinka, za ga guda biyu kawai zai nuna maka. In ka gangara ƙasa, za ga akwai inda aka ce recent comment. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ake iya sakawa. So da za ka iya ƙarawa. Yanzu misali, a nan gurin, a wannan widget ɗin, kaga ya ce maka akwai sidebar widget. Wannan widget ɗin sidebar ne, shi yasa ka samu a sidebar ɗinka. Za mu iya toggling ɗin nan gurin, mu taɓa nan don ya rufe mana. Sannan akwai footer widget. In kana son ka sa abubuwa a footer ɗinka, za mu iya clicking ɗin nan gurin, ga abin da yake footer ɗinmu. Misali, about. In ka duba ƙasan website ɗinka, za a gashi akwai about, akwai latest post, akwai follow up, sannan ga wani abu anan. Shine abin da su masu wannan widget ɗin. In ka taɓa nan gurin, za ka iya taɓa shi, kamar ka ce game da mu, game da mu, sai ka gyara rubutunka. Wannan shafin ana gwada yadda ake amfani da WordPress da kuma hanyoyin inganta shi baki ɗaya. To wannan abin da muka yi a nan gurin, za ka yi publishing ɗin shi. Da abin da ka gyara, sai ka yi publishing ɗin shi. Saboda haka ga wannan follow up ɗin nan, shi ma za ka taɓa duk wanda kake son ƙara. Wannan da kake ganin shi, in ka buɗe naka, za ka ga ba haka yake ba, amma za ka yi ta ganin duk wanda ya team zai gaya maka gashi yana da header toggle slide. In ka taɓa, za ka iya danna plus ka ƙara me kake so ƙara. Misali, kamar a ce muna son mu ƙara, mu ce muna son mu ƙara a sama, muna son mu sa music, za mu taɓa shi. Gashi ya ce mu uploading ɗin music, za mu ce mai eh, wannan a sama muka sa. Misali, ba za mu sa wannan ba, wannan ai waƙa ce. Mu sa wannan background music, mu ce okay. Gashi nan yana uploading. Za mu ji sound ɗin shi. Saboda haka yanzu idan muka ce publish, muka ce updating, a ina muka saka shi? Mun saka shi a header ne ko? A header muka saka. Saboda haka yanzu idan muka je muka yi refreshing ɗin page ɗin, kuma can sama ya ce yana header ne. Ban san gurin da ya je sa mana shi ba, amma a jikin header ɗin ya ce ya sa. So wannan shine abin da ake ce ma widget. Akwai inactive widget, wato widget ɗin da ba a sa su yi aiki ba. Da ya kamata a ce suna yin aiki, amma an cire su daga ciki. Kun ga akwai su archive da sauransu. Duk wanda baka so, zaka taba haka sai kai deleting, ka ce baka son shi, delete. Misali, kamar a can sama da muka ce muna son sidebar ɗin nan, misali a ce ba ma son wannan archive ɗin nan, za mu iya taɓa wannan, sai mu zo mu taɓa nan gurin, sai mu ce delete, ba ma son shi. Shi ma wannan mu taɓa shi, mu ce ba ma so. Category ɗin nan mu ce ba ma son shi. Rubutun da ke ƙasan shi mu ce ba ma so. Wannan shine amfanin widget. Amfanin widget kenan. Widget zai baka dama ka saka wani abu daga ciki. Misali, bari mu bamu misali. Muna son a kowane gefe, let's say a ce a kowane gefe muna son mu saka Mu saka muna son mu saka login da logout misali a gefe. Zan iya kama wannan login logout ɗin nan, in yi clicking nan gurin. Gashi na sa login logout a nan gurin, in yi updating ɗin shi. To idan na buɗe site ɗin, za ku ga duk waɗannan abubuwan sun cire, amma ga login logout nan gashi yana gaya mun cewa na yi login, shi yasa ya ce mun logout. Da zan buɗe a jikin wata browser, buɗe wata browser, in buɗe site ɗin, tunda a cikin wannan browser ɗin ban yi login ba. Kun gani, gashi ya ce mun login. So da haka ina clicking, zai kai ni inda zan yi login. Kun gani, gashi ya kawo ni inda zan yi login. In na login, zai kuma nuna mun logout. In na danna logout, zai fitar da ni daga ciki. Wato shine amfanin shi wannan widget ɗin. Yanzu mun riga mun gama da abin da ya shafi widget. Next abin da muke son mu nuna ma ɗalibai bayan widget shine abin da ya shafi menu. Menu su ne abubuwan da ake ganin sa a sama. Abin da ake gani, misali yadda aka sa fashion ɗin nan, lifestyle, travel da food ɗin nan. Lokacin da mutum ya ƙirƙiri sabon WordPress, yanzu kafin mu yi wannan abin, bari mu resetting ɗin wannan website ɗin. Bari mu resetting, mu goge duk abin da ke cikin shi. Ya ake resetting ka goge duk abin da ke cikin shi? Kana buƙatar plugin. Za mu shiga cikin plugin, mu shiga cikin add plugin. In ka add ɗin plugin, sai mu rubuta reset. Reset. Gashi nan, wannan WordPress reset, WP ɗin nan reset software ne da yake baka dama kai resetting ɗin kayan da ke ciki, ya dawo maka da shi yanda WordPress yake tun farko. In ka installing ɗin plugin, za ka yi activating ɗin shi. So da haka yanzu za mu shiga WordPress tool. Yanzu gashi ya ce za ka iya biyan kuɗin lifetime, za ka iya biyan kuɗin license, lifetime license, za ka iya biyan lifetime agency license, za ka iya biya. Mun haƙura, ba sai mun biya ba. So da haka za mu zo mu ce ba mu buƙatar shi. Saboda haka za mu zo mu ce muna buƙatar yi mana nan gurin resetting ɗin nan da ba mu biya ko sisi ba. Tunda ba mu biya ko sisi ba, abin da za mu yi, zai mana resetting ɗin wannan ɗin ne, zai resetting ɗin. Type reset, abin da yake so ka rubuta reset dan ka tabbatar da abin da za ka yi. Sai ka ce reset. Ya gaya maka cewa zai fara reset ɗin site ɗin nan ya dawo asalin yanda yake. Sai mu ce mai eh, mun yadda, dawo mana da shi asalin inda yake. Me yasa ne resetting ɗin nan? Na yi resetting ɗin nan saboda ina son mu ga yanda asalin content ɗin da komai da komai sanda site ɗin aka yi shi ba tare da an sa komai akan shi ba. Masha Allah. Yanzu idan muka yi preview ɗin shi, za mu ga site ɗinmu ya dawo yanda yake. To waɗannan su ne menus ɗinmu, su ne menus ɗin da muke da su. Ya aka yi waɗannan abin suka zo gaba? Idan ka zo cikin appearance, kun ga duk ya ciccire mana waɗansu ƙare-ƙare ko ya dawo asalin yanda WordPress yake. Idan muka zo nan gurin, za mu ce theme. Idan muka zo cikin themes, idan muka shigo cikin theme, za mu ga ba mu da abin da ya shafi menu, ko ba haka ba ne? To ina za mu same shi? Za mu same shi gurin customize. Ga wanda da kuma za mu yi clicking din cikin appearance, sai mu taɓa wannan customize ɗin nan. Idan ka taɓa customize, za ga akwai abin da aka ce ma navigation. Under navigation, kaga duk abubuwan da suke cikin nan gurin. To su ne abubuwan da aka saka, su ne suka tattara suka zo nan gurin. Zaka duk wanda kake so a ciki, zaka iya editing ɗin shi, zaka iya editing ɗin shi. In ba ka so, misali about wannan card ɗin nan ba mu buƙatar shi, za mu clicking mu ce remove. Wannan ma mu ce remove. Checkout ma mu ce remove. Wannan ma mu ce remove. Bar contact, mu bar courses, mu cire dashboard, mu cire event. Okay, wannan my account ɗin nan shi ma mu cire shi.
News mu cire shi. Kuna ganin suna fita ko? Duk wanda baka so za ka cire shi. Wannan in ya zo maka kenan a default theme, kowanne da yadda za ka saka shi. Za mu yi saving. Saboda haka yanzu ga abin da muke so. Wannan ma ya mana yawa. Za mu cire instructor description, mu cire page. Gashi ya ishe mu. Sai mu yi saving, mu shi save. Mun ga muna da navigation na sama muka taɓa. Ga wani navigation ɗin shi ma za ka iya cire shi. To idan ka canza theme, in ka canza theme, misali mu dawo nan, mu ce muna son mu canza theme, mu zaɓi duk wanda muke so mu zaɓa. Mu ce muna son misali kamar na, bari mu zaɓi wannan, mu ce za mu yi activating ɗin wannan, ko mu yi activating ɗin wannan, ko mu yi activating ɗin wannan. Idan ka duba za ga ya zo maka da shi menu ɗin kai tsaye, ba sai ka je gurin customize za ka yi. In ka shiga cikin customize ɗin nan, za ga nashi ya bambanta da asalin customize da ka shiga wancan. Ka ga nashi ya bambanta, customize ɗin shi ya bambanta. Ina fatan mun gane. Nan da ya sa maka duk abin da ya sa maka wannan, yana gaya maka za ka iya gyara kai tsaye a nan gurin. Misali nan da aka ce North Bridge Academy ɗin nan, za mu iya clicking ɗin nan gurin, ka kai tsaye ya sa mana. Za mu zo mu cire wannan incorporation ɗin nan kai tsaye. Duk abin da kaga ya sa maka alama a nan gurin, yana gaya maka in ka taba za ka iya canzawa akan shi. To ba wannan muka shigo, mun shigo maganar menu ne. Gashi nan menu ɗin da ake gani a nan gurin, gashi ya ce maka creating ɗin menu. Zaka ce create. Kana da primary menu, shi muke son mu fara yi. Primary menu shine menu ɗin sama, footer menu shine menu ɗin ƙasa. Wannan a cikin wannan theme ɗin, na wani theme ɗin shi kuma daban yake. Ina fatan mun gane. Za mu iya cewa next. A gurin customization ya ce me sunan menu ɗinmu da za mu sa, domin kowane menu sai ka bashi suna, ba wai abin da za a yi clicking ba. A'a, shi asalin menu ɗin da muke son ya zama shine zai zama yana aiki tare da primary menu. Misali kamar mu ce main menu, main menu, mu ce next. Yanzu ya ce mana to mu sa item, wasu kaya muke so mu saka. Za mu taɓa nan gurin. Kaga a gurin sa menu akwai home, akwai sample page. Ya ga kana da page ka, duk waɗannan page ne. Ya kana da post, zaka iya sa post, zaka iya category. To an fi menu da category. Yanzu misali za mu iya taɓa wannan home page ɗin nan, mu sa shi a nan gurin. Sai muna son category. Category ɗin mu ɗaya ne, in ba ku manta ba mu da wani category. Ina fatan gane. Za mu iya adding ɗin unnamed category, sai mu publishing ɗin shi. Yanzu idan muka zo muka yi refreshing ɗin site ɗin mu, zai koma wancan. Kun ga muna da home page, muna da on mene, on category. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun ce idan ka buɗe sabon account na WordPress, daga cikin abin da zaka je ka gyara shine ka je ka gyara mene? Ka gyara category, ka gyara categories ɗinka. So da haka a haka ake ƙara menu. A gurin ƙarin menu ɗin zaka iya, let's say a ce muna son mu ƙara site ɗin duniyarcomputer.com.ng. Ai baya cikin site ɗin nan namu ko? To muna son mu sa Duniyar Kwamfuta, yanda in mutum ya buɗe zai ga link ɗin Duniyar Kwamfuta. Sai ka taɓa wannan, ka ce add item. A wurin add item ɗin nan kaga akwai custom link, shi zaka taɓa. In ka taɓa custom link, sai ka saka sunan website ɗinka, misali https, ka sa colon duniyarcomputer.com.ng, sai sunan da kake so ya bayyana a jikin shi. Tunda a nan gurin, ai nan gurin ba ya sa maka home ba, nan ya sa maka uncategorized. To yanzu muna son mu ce Duniyar Kwamfuta ce ta bayyana a nan gurin, sai mu sa Duniyar Kwamfuta, Duniyar Kwamfuta. So da haka za mu ce add menu. Yanzu kun gani akwai Duniyar Kwamfuta. In muka yi publishing ɗin shi, muka je muka yi refreshing ɗin wannan page, gashi Duniyar Kwamfuta ta zo. Idan muka yi clicking ɗin shi, zai buɗe mana website ɗin duniyarkwamfuta.com.ng. Haka ake sa navigation, ana kiran suna menu.
To duk mutumin da yake son ya ƙara menu yana da dama da zai ƙara ta yanda yake so ya ƙara. Yanzu wannan za ga akwai ƙari a cikin shi da ya ce akwai open link in a new tab. Misali, tunda wannan external custom link ne, bai kamata a ce an yi click ɗin shi ya goge mana site ɗin da ake ciki ba. To in kana so in an taɓa shi ya buɗe sabon page, ya buɗe sabon tab, maimakon ya buɗe mana shi a nan a jikin shi, sai ya buɗe mana a jikin nan gurin, sai kai clicking ɗin wannan open link in a new tab. To da haka yanzu idan mun yi refreshing ɗin shi, so da haka yanzu da mun yi refreshing muka taɓa wannan, kun ga yanzu ya buɗe mana shi a cikin next tab. Wannan duka injin wannan yake, injin shi WordPress ɗin yake yi. Da haka mu koma nan gurin, kun ga mun shigo da wanda akwai shi a cikin shi, mun shigo da category. Za ka iya adding kuma za ka iya ƙara page. Misali, kana da wani page da kake so ka ƙarin, shine kamar wannan da muka sa. Misali, kamar muna da page in news, za mu yi adding ɗin shi. In ka taɓa shi, kaga ya ce maka news, ya yi amfani da table ne. Wannan label yake nufi, label. Misali mu ce labarai, za mu canza mai suna labarai. In muka yi posting, in muka ce publish, idan muka yi refreshing ɗin shi, kun gani ga labarai. In muka taɓa nan gurin, zai buɗe mana page ɗin da zai nuna mana duka story ɗinmu da muka saka. Ai ban posting ko ba kuma so da haka ba matsala. Abin da muke ƙoƙarin koyarwa a nan gurin shine ya mutum zai yi dealing da mene menu, yanda ake dealing da menu. Mun yi amfani da wannan, kana da buƙata ka ce kana da tag ko wani format, duk abin da ga dama za ka iya sakawa. To sai reorder. Reorder shine yanzu misali muna bukatan home, misali sai labarai, zan kama shi nan gurin in yi haka labarai. In na ja shi gefe haka, ba ga shi ya tsaya nan gefe ba, to na ce mai ya zo ƙasan wannan. So da haka yanzu idan na yi publishing ɗin shi, idan na refreshing ɗin page ɗin nan, gashi nan suna jere. In na refreshing ɗin shi, kun gani gashi. In na buɗe nan gurin, na yi clicking ɗin nan gurin, za ku ga labarai na fitowa saboda na ɗan saka shi a gefe. Haka in ka ƙara ɗaukan wani, misali kamar mu sa wannan, mu sa shi kuma ƙasan wannan, mun sa shi ƙasan wannan. Saboda haka wannan in ka buɗe shi za ga wannan ƙasan wannan, za ga ƙasan wannan. In kai haka, haka za ka yi reorder ɗinsu. In kana da wanda kake so ka sa ƙasan wani, ka sa ƙasan wani, haka za ka shigo da su sai kai reorder ɗinsu. In muka yi refreshing, gashi gashi. Duk ba muna gani a website ɗin mutane ba mun shiga. To haka ake in WordPress ne. To mun gama da abin da ya shafi menu, za mu kulle shi. Ta ina muka fara shiga? Mun shiga ta appearance, muka shiga ta customize. A cikin customize muka shiga. To amma nan da ya ba mu menu ba, kowane team yana zuwa da irin yanda yake yin customization ɗin shi da yanda kuma yake yin abu. In ka taɓa shi kai tsaye, gashi ya buɗe maka navigation na menu ɗinka, saɓanin da wancan. Shi a nan gurin exactly yanda kai a can gurin, amma nan ya fito maka da shi a cikin window ne babba wanda za ka yi duk gyare-gyaren ka. Yanzu misali za mu dawo da wannan farko, shi ma wannan mu dawo da shi farko, mu kama wannan mu dawo da shi nan gurin. Za ka yi duk yadda kake so, ka yi saving ɗin shi, ba ka da matsala. Kana son ƙara wani abu, misali muna da courses, za mu taɓa wannan pejin sai mu adding. Gashi ya shigo mana nan gurin. In muna son ya shigo nan nan ne, za mu yi reorder ɗin shi. In post ne, akwai wani post ɗin da aka yi kake so ka saka shi a ciki wanda kullum kana son a gan shi. Misali Kilimora manhaja don manoma, shi muna son ya zama shi ma yana cikin menu. Ina fata an gane. Za mu taɓa shi, wato ba abin da ba za ka iya sawa ba. Ga shi Kilimora don manoma. In muka bar shi haka, mu yi saving. In ka ƙara abu, ka yi saving. In muka yi refreshing ɗin shi, za mu ga shi nan sun ƙaru, Kilimora don manoma. So da haka za ka iya gyarawa. Ka zo nan gurin, kawai mu canza mai suna kuma Kilimora, mu cire don manoma ɗin nan. In muka refreshing, za mu ga sunan ya canza zuwa Kilimora. In muka taɓa shi, zai buɗe mana post ɗin Kilimora ɗin mu ne. Ina fatan mun gane. To wannan shine abin da ya shafi abubuwan theme, customize, widget da kuma menu. Duk wani abu da ya gan shi ƙari a nan gurin, to ya zo ne a sanadiyyan shi wannan theme ɗin. In ka canza wani theme ma, za ka gana shi daban. To.
To next abin da zamu yi, mu dawo maganar plugins. Wannan plugins din suna daga cikin abin da yake ƙara ma site ta goma shi. Site ɗinka baya yin wani abu, zaka isa. Bari in baku misali, duk site ɗin WordPress, tun da yana daga cikin site ɗin da ake amfani da su more than 80% na website ɗin da suke duniya. So haka akwai masu attacking ɗin shi, ana yawan attacking ɗin shi. To dole kana buƙatar waɗansu plugins ɗin za ka amfani da su wanda za su ba site ɗinka protection. Misali, akwai abin da muke kira da suna wanda duk wanda installing ɗin WordPress zai ga wannan Akismet anti-spam protection ɗin nan. Wannan ana buƙatan kai activating ɗin shi, amma kafin activating ɗin shi kana buƙatan ka yi mai register tare da website ɗin da suka ƙirƙire shi. Me amfanin wannan? Duk irin spam mail za a dinga turo maka, tunda website ɗinka mutane za su dinga yin comment, tunda a cikin site ɗinka akwai gurin comment, akwai gurin comment. Misali, mu kuma cikin site ɗin mu dawo ƙarƙashin wannan Kilimora ɗin nan, mu dawo nan ƙasa. Ai mutum zai yi magana ko zai yi comment, ka yi magana, ka saka email, misali ka yi posting. To waɗansu aikinsu shine sun yi wani robot da kawai in ya shiga cikin site ɗin WordPress zai ta cike wannan gurin, zai ta cikewa ne, zai dinga cikewa. So da haka to sai in kai installing ɗin wannan Akismet plugin ɗin nan, wannan Akismet ɗin nan, kai installing ɗin shi, kai activating ɗin shi, zai protect ɗin site ɗinka. Duk site ɗin da aka san shi, su suna da database mai yawa wanda suka san wannan IP ɗin nan yana da matsala, wannan yana da matsala, sauran za su yi protect ɗinka. Amma kafin nan akwai plugin ɗin da ya kamata ka saka wanda suke yin aiki tare da shi. Za ka shiga cikin add plugin. In ka shiga cikin add plugin, akwai plugin ɗin da ake da shi wanda yana da matuƙar amfani. Ban san me yasa yanzu suke cire shi ba daga farko farko, ko sun ɓata ni. Ina son ga, na mance sunan shi ne, ina son in gan shi a nan. Subhanallah, da ka buɗe kake ganin shi. Muna buƙatar Jetpack, saboda haka za mu yi clicking ɗin nan gurin, za mu ce za mu rubuta Jetpack. Jetpack. Wannan Jetpack ɗin nan yana baka analysis ɗin abubuwa da yawa ne. Wanda yake visiting ɗin site ɗinka zai ba shi dama a san yawan mutanen da suke visiting site ɗinka, wani labari ake karantawa, da me ake shigo site ɗinka, wani rubutu aka yi aka shigo cikin site ɗinka. Domin ko mutum ya search a internet, ya yi clicking ɗin link ya shigo, za a gaya maka cewa ga abin da ya amfani. In ma kana saka gyara waɗansu keyword ne, za ka yi amfani da su. Misali, za ka ce install, za ka installing ɗin shi. Ban sani ba ko zai yadda ya activating, saboda matsalan yana buƙatan website, yana buƙatan ya ji shi a sama. Amma dai gashi na install. Yawa, yanzu ya installing. Bayan ka installing, sai ka activating. Me yake buƙata wurin activation din? Yana buƙatar email address ɗinka ne. Gashi ya ce activated Jetpack. Sai mu shiga settings. Ka gani, currently is offline mode, some feature are disabled because your site URL is unknown. Tunda muna amfani da site na ba a sama yake ba, to dole ya mana disabling din waɗansu feature. Yanzu kaga ya ce downtime. Site ɗinka, duk sanda site ɗinka ya zama wani abu ya sa ko sabanka ta samu matsala, za a turo maka da email a ce site ɗinka is down. Sai maganan account protection. Wannan zai enabling ɗin wannan protection ɗin nan. Abin da yake buƙata shine ya baka protecting, ya protecting ɗin website ɗinka da ya enabling ɗin account ɗinka, yanda ko da za a yi mai attacking zai hana shi attacking. Sai firewall. Wannan firewall shi kuma malicious traffic zai hana shi shi ma. Sai brute force protection, misali ya blocking ɗin malicious attack.
Sai always allow IP address. Gashi nan yana da features da yawa. To in ka installing ɗin wannan, sai ka koma cikin plugins ɗinka, sai ka installing ɗin wannan. Misali, akwai performance, yadda site ɗinka zai dinga performing, akwai writing, akwai abin da ya shafi sharing. Jetpack zai dinga sa duk sanda kai posting ɗin labari, ba sai ka ɗauke shi ka je ka sa shi a Facebook ba, ba sai ka sa shi a X ba, that is Twitter, ba sai ka sa shi a Instagram ba, ba sai ka sa shi a WhatsApp ba. Za ka yi setting ɗin shi a nan gurin, ka je kai connecting da duka account ɗinka. Duk labarin da aka yi posting, kai tsaye zai je maka posting. In an ba sai ka dinga zuwa kana yin manual ba, shi zai ɗauki wannan abin. To saboda haka in ka installing ɗin shi, kana buƙatan kuma kai activating ɗin shi wannan Jetpack ɗin nan. Wannan kai activating ɗin shi, zai ce maka ka saka, zai ce maka ya ga kana da Jetpack a jikin wannan. Tunda ya kana da Jetpack a jikin nan gurin, sai ya ce maka "Get started." So haka zai ga in ka yi linking, so haka zai maka protection ɗinka. Kaga ya ce akwai nake wannan na kyauta ne, kyauta ɗin nan zai maka spam protection. Sai for personal use, in mutum yana amfani da website nashi na karan kanshi, ba commercial website ba, ba site ɗin da yake neman kuɗi a cikin shi ba, site ɗin da ba shi da advert, zai amfani da wannan. Amma in kana da site ɗin da kake yin talla ko Google Ads ake sa maka, zaka sa wannan. Duk wata suna buƙatar $10 a gurinka, that is 15,000 ko 14,100 a kuɗin Najeriya. Ko kuma kai amfani da business wanda zai baka protection, unlimited site for commercial site, priority email support, 5000 email spam check, za a dinga duba maka da sauransu. Akwai enterprise wanda shi kuma sai kun yi magana da su za su gaya ma kuɗinka. To wannan plugin ne. Plugins na gaya muku wani abu ne wanda ake sa site ɗinka ya ƙaru da shi. Bari in baku misali. Kana son ka dinga yin kasuwanci akan website ɗinka, site ɗinka na son da ka dinga siyar da siyarwa. Ba sai ka zo ka yi site ɗin, ba sai ka yi site ɗin tun daga farkon shi har ƙarshen shi ba. Za ka ɗauki theme ɗin da ka ga dama, sannan sai ka shiga cikin gurin plugins, ka shiga cikin gurin plugins, kai adding ɗin plugins ɗin da muke cewa WooCommerce. WooCommerce plugin ɗin WooCommerce, ka zo ka ce WooCommerce, ko da ka sa Woo shi wannan WooCommerce website ɗin nan, wasu ne suka WooCommerce plugin, waɗansu ne suka zauna suka yi plugin ɗin da duk mutum yake buƙata na kasuwanci, yadda za ka buɗe shago, yadda za ka shigar da kayanka, yadda za ka shigar da komai da komai, da har maganan kuɗi da komai da komai zai baka. So da ka gashi za ka yi downloading ɗin shi, sai ka yi installing ɗin shi, za mu yi activating ɗin shi. Wurin yin configuring ɗin wannan WooCommerce ɗin nan yana da matuƙar amfani. In kana da website ɗin kake son da ka dinga siye da siyarwa, kana da littattafai ne, kana da wani abu da kake so ka siyar, to za ka yi amfani da WooCommerce. Amma yana da features ɗin da za ka same shi, kyauta ne. Yanzu gashi zai buɗe maka configuring ɗin WooCommerce. Kaga ya ce maka "Welcome to, it is a great to have you here with us, we will be guiding you through" waye waye da sauransu. Sai ka ce "Set up my store." Bari in set up ɗin store ɗina. Za ka yi clicking ɗan gurin, ya ce maka "I'm starting my business, I already selling." Sai mu ce wannan yanzu zan fara, mu ce next. Ya ce me sunan shagon mu? Za mu ce sunan shi North Bridge Academy. Mu ce store, sunan shi store, don mu gane ba sunan site ɗin gaba ne fa, sunan store ɗin kenan. Ina fata an gane. Sai aka ce what type of product za ka dinga sayarwa? Za ka taɓa nan gurin. Zan dinga sayar da clothing ne, food da drink zan dinga sayarwa, zan dinga sayar da electronics ne da computer. Masha Allah. Sai aka ce where your store located, a ina shagon ka yake? Sai ka ce ina Kaduna ne, in kana Afghanistan ne ko wani abu. Sai aka ce wani email address zaka dinga amfani da shi? Sai ka sa email address ɗin da kake amfani da shi. Misali nan gurin za mu ce za mu yi amfani da salisuwebmaster@gmail.com. In baka taba wannan ba, duk sanda suka yi wani updating ko suka yi wani abu, za su turo maka ta email ɗinka. Amma an kai clicking ɗin nan gurin, shikenan, in sun yi wani updating ko da abu, za su turo maka ta email ba. Za mu bar shi, sai mu ce continue. Wannan ba site ɗinka ba ne yake, plugin ɗin WordPress ne yake maka waɗannan abubuwan. Saboda gashi yanzu ya ce "Boost with our free features." Ya ce suna da wani free features. Wannan maximize conversation with PayPal, kana son a dinga biyan ka kuɗi da PayPal, sai ka saka wannan. Showcase your product with Pinterest, in ka zaɓi wannan zai baka dama ka dinga posting ɗin kayanka a Pinterest. Sai drive sell with Google WooCommerce, ga su nan. Protect your store and shopper with Jetpack.
Kaga ya ga mun install ɗin shi. Sai reach your customer with mail points ɗin nan. Wannan mail points ɗin nan shine wani guri ne da customer ɗinka zaka dinga iya contacting ɗinsu ta hanyar email. In kai sabon kaya, zai a tura musu kai tsaye. In misali mutum ya sai kayanka, za a gaya mai duk abubuwan da ya amfani da shi. Find a new customer in Snapchat ads. In akwai Snapchat a duk mutumin da yake Snapchat za ka gan shi. Gashi reach da sauransu, duk ba ma bukatan, za mu yi clicking, ba ma bukatan duk waɗannan saboda zai bata mana lokaci, ba mu da isasshen lokaci. Za mu ce next. To yanzu gashi yana turning, yana kunna wutar. Kunna wuta za mu ce ko kunna fitila. So da haka yanzu gashi yana gaya maka, farko yana son ka ƙara kaya, ka sa kaya a cikin shagonka. Ya gaya maka step ɗin da za ka yi clicking ɗin nan gurin ka sa kaya. In kana da kayan da ake gani physical kaya, sai ka taɓa wannan. In za mu taɓa nan gurin, in muka clicking ɗin shi, gashi ya ce mana me sunan kayan mu, mu ce HP. Mu taɓa wannan. Wannan yana gaggaya maka yadda aka yi amfani da shi ne. Mu ce HP laptop. Sai nan ɗan bayanin da kake so game da laptop ɗinka. Wannan laptop, wannan laptop, ba sai mun yi wannan ba da sauransu. Ka gani, sai ya tambaye ka ya wannan product ɗin yake. Farko akwai virtual product, product ɗin da ake iya ganin shi virtual, a kwamfuta ko ake ganin shi. Sai downloadable, maybe littafi da aka saida wanda kake son mutane su downloading. Farko nawa ne regular kuɗin shi? Ana sai da shi 1,500 misali. Wani price ake sayarwa yanzu? 1,400. Ina fata an gane. Misali gashi kana son ka sa wannan, so haka kana da damar da zaka saka abubuwa da yawa. Kai setting ɗin wannan a matsayin product image ɗinka. Sai gallery ɗinka, in kana da abin da aka saka gallery, ina irin wanda yake nuna in ka buɗe su Jumia da sauransu, za ga wani hoto kuma sai ka ga wani a gefe, duk wanda ka taba ya dinga nuna maka the same product da sauransu. To shi za ka yi amfani. Wannan shine ɗan bayani da za mu yi akan plugin. In ana buƙatar karatun WooCommerce, karatu ne na musamman, kuma gaskiya mutane da yawa suna buƙatar, domin za ka yi wani shago ne online akan site ɗinka da za ka dinga sai da abubuwa, duk abin da aka siya da kuɗin shi da komai, ka setting inda kake son ya je maka da shi. To mun gama da wannan, sai abin da ya shafi user. Bari mu publish, duk da yawa mu gama wani, bari mu ce mana saving ɗin shi, bari mu ce publishing ɗin shi. Yanzu idan muka zo nan gurin, kun ga yanzu muna da store. Da ba mu da muna visiting site ne, amma tunda muka sa wannan, in kai click din store ɗin nan, gashi store ɗinka, gashi ka fara ganin abu. Ya ce maka da HP laptop, sannan kuma kuɗinta 1,500 ne, amma yanzu ana sai ta 1,400. Za ka iya sha bari yin adding ɗin cart. Wannan komai da kake a nan gurin ba wani abu ba ne yake maka, WooCommerce ne yake maka. Za ka iya viewing ɗin cart. In ka viewing ɗin cart, gashi an gani, za a iya ce maka nawa ne kuɗin. Ina son guda uku. Kun ga kuɗin ya ƙaru. Misali ka ce proceed to check out, gashi ya sa maka inda za ka kai address ɗinka da komai da komai. Free shipping, tunda ba a sa shipping ba, za ka iya cewa place order. Yanzu ya ce me sunan? Zan ce Salisu, gashi da komai da komai. Zan ce place order. Shikenan, ya riga ya gama mana da wannan. Yanzu mun gama da abin da ya shafi wannan, sai abin da ya shafi user. Waye user? User shine wanda zai dinga mu'amala da back end ɗinka. User shine mai mu'amala da back end, ba front end ba. Na farko, yanzu ga da muka sa WooCommerce ba ya sa mana product ba, ya sa mana payment, analysis, marketing. To wannan muke magana. All users, waɗanda suke amfani da account ɗinka, duk wanda ka ba dama ya registration zaka iya gani. Farko an ce maka akwai administrator. Admin shine wanda zai iya yin amfani da site ɗin, ya canza komai, ya goge kowa, ya sa kowa, ya yi gyare-gyare. Shine administrator. Zaka iya clicking ɗin wannan ko nan ka ce new user, ko kai clicking ɗin nan gurin ka ce user. Gashi ka ba mutum suna, misali kamar ka ce webmaster. Email requirement, kana buƙatar email. Misali mu sa wannan Nobitech, mu sa suna Salisu, Last name Hassan. Password, sai ka rubuta password ɗinka da kanka, ko kuma ka ce kana son a yi maka generating password. Za ka iya sa password da kanka. Misali, ba a son ka sa sunanka, ba a son sunanka, zai gaya maka very weak. Ya ce maka very weak, za a iya ɗauka. Ana son kai combination na suna ne da number. Na suna da number. Misali, kamar in sa Hassan 123, in sa exclamation da wannan, kaga ya ce min ma is medium. Me yasa ya ce medium? Saboda ya ga a cikin sunana akwai Hassan. Misali, a gurin Hassan ɗin nan, in na sa at a nan gurin, na zo misali kamar nan gurin na sa exclamation ma, kaga ya ce min very strong, saboda yanzu na ɓata bayan da mutum zai iya detecting ɗin wannan da sauransu. To sai maganar subscriber. Nan gurin subscriber, wurin role, in mutum ya yi login da wannan username ɗin nan da password ɗin nan, wani role zaka bashi, wani matsayi zaka bashi a cikin site ɗinka? Akwai subscriber, kawai daidai yake da wanda ya shigo kawai ya gani ya yi magana. Akwai customer, tunda ka sa WooCommerce, zai ce wannan customer ne, za a bashi tsarin customer. Akwai contributor, wanda zai iya shigar da abu a ciki. Akwai author, wanda shi kuma ya fi contributor ƙarfi. Sannan akwai editor, wanda ya fi kowa ƙarfi a ciki. Sannan tunda mun sa WooCommerce, kun ga akwai shop manager, wanda za a bashi dama ya dinga shigar da kaya a cikin shago. Wannan shine abin da ake buƙata kawai a user. Duk wanda zai shigo site ɗinka, yanzu misali wannan site ɗin namu, za mu ba Asiya, za mu ba Fatima, za mu ba Jamilu, za mu ba Abdulkadir, Abdulsalam, za mu ba Abdulsalam dama, kowa da aikin da zai a cikin site ɗin. To duk wanda ka kirkire shi, sai ka bashi daman da kake so abin da zai iya yi a cikin site ɗinka. Wani ba zai iya yin aikin da wani zai yi ba. Shine amfanin wannan user ɗin. A ƙarshe sai maganan settings, which is very important, very important. Maganan settings a WordPress, akwai general settings. Wurin general settings shine inda zaka gyaggyara waɗansu abubuwa. Misali, sunan website ɗinka, kaga ya ce mana site ɗin ya kuma Northbridge Academy Store. Bari mu canza shi Northbridge Academy, shikenan. Sai tagline, iliminka a tafin hannunka. Site icon, icon da muke so ya nuna mana a nan gurin, za mu yi clicking ɗin nan gurin, mu zaɓi hoton da muke so, shine muke so kenan. Wannan yayi kama da mene? Yayi kama da gurin customize. Nan ne asali. In ba za ka shiga cikin customize ba, za ka zo cikin settings ɗinka. Sai URL, me kake so a shigo site ɗinka. Sai email address ɗinka, gashi. In ka taɓa wannan membership, in ka taɓa wannan, anyone can register, anyone can register. In aka shigo site ɗinka, mutum zai ga wurin registration, zai register. To in mutum ya register, duk wanda ya register, ka ba shi dama ya register a matsayin subscriber ne. Kada kuskura ka ce ka ba shi dama a matsayin contributor ko waye da sauransu, ka sa shi a matsayin subscriber. Saboda in ka sa shi a matsayin wani store manager, sai ya je ya canza maka wani abu, ya tura ya canza maka wani abu. Sai site ɗinka, da wani yare kake son site ɗinka dinga magana? Kana son site ɗinka ya magana da English language, zaka iya buɗewa ka canza shi, ka ce al'arabiyya site ɗinka gaba ɗaya. In ka ce okay, kai publishing ɗin shi, site ɗin na gaba ɗaya rubuce-rubucen naka zai kuma tsarin al'arabiyya, aljadida, balarabe da sauransu. Illa iyaka gashi site ɗin ya koma da Laraba. Kaga aiki ya ganka. Yanzu ina za mu je mu taɓa a fiyaran, za mu shiga idad, that is settings. Za mu dawo nan gurin, mu ce muna buƙatan mushtarika al'arabiyya, mu kuma al'ingiliziya, al-United States of America. Sai mu ce hifzu at-tagayyirat, dan ya mai mana da shi mene, shi mana da shi turanci. Wannan kaga ya koma maka turanci. Sai misali nan gurin time zone, nan ya sa maka plus zero. Wannan time zone ɗin nan ba naku ba ne, mu muna da +1 ne. Zaka ce Lagos kawai, ka rubuta Lagos, gashi. To zai sa maka agogon Lagos. Sai ya kake son ya dinga nuna maka date a jikin website ɗinka? Gashi ya ce maka July 7 2020. Wannan zaka iya zaɓan duk wanda ga dama a nan gurin, duk wanda ga dama ka zaɓa shi zai nuna maka. Sai lokaci shi ma gashi. Sai yaushe ne kake sa ran duka sati a wani rana yake farawa? In kana son satin ka dinga fara ranar Monday ne, in Sunday ne, in Wednesday ne, in Thursday, Friday ne, sai ka zaɓa, sai ka adding din text.
Sai abin da ya shafi reading, shi ma yana da matuƙar amfani. Reading shine ya kake son site ɗinka, wani page kake so ya zama shine default site ɗinka. Kana da home page ne ko kana da post ne kake son ya dinga zama maka? A nan gurin zaka zaɓa. Na ƙarshe sai abin da ya shafi permanent link. Wannan shi ma yana da amfani. In ka buɗe website ɗinka, ka buɗe link, misali kamar yanzu idan muka buɗe misali labarai, kun ga wannan yanda yake buɗe mana news ɗin nan ko labarai. Misali kamar mu ce muna son ya buɗe mana uncategorized post ɗin da aka uncategorize. Wace ga wani recent post nan, mu buɗe wannan, "Barka da zuwa Nobitech Academy." Ba mu ga ya sa mana kwanan wata nan ba, ya sa mana 2026, ya sa mana 06, ya sa mana, sannan ya sa mana barka da zuwa. A ina aka shirya shi? An shirya shi ne a nan gurin. Kun ga abin da aka ce mai, an ce ya rubuta website, ya rubuta shekara, ya rubuta ban da sauransu. Za ka iya cewa ina son day and name, ya sa mana month and name, numeric, post, ya sa maka post. Da yawa gidan jaridu sun fi amfani da wannan, gidan jaridu sun fi amfani da wannan. So da haka za mu yi setting. Wannan shine ya kawo mu da ƙarshen wannan darasin da muka ce za mu yi na abubuwan da suka shafi basic na WordPress. Karatun WordPress karatu ne mai girma, karatu ne mai faɗi wanda yake buƙatan isasshen lokaci domin a nuna maka lot of abubuwa. Misali, kana buƙatan ka sami customize theme da za a nuna maka yadda za ka iya gyara abubuwa da sauransu. Amma duk wanda ya bi wannan karatun, insha Allah, tun daga abin da ya shafi installation har zuwa abin da ya shafi normal customization zai iya yi. Sannan WordPress yana da large community. Duk abin da baka iya ba WordPress, in ka shiga internet ka nema za ka gani. Za a koya maka ya zan yi kaza, na ga WordPress ina baya yin kaza, ya zan gyara kaza. Za ka sami ilimi mai kyau. Matsalan shi ne ba za ka samu na Hausa da yawa ba, sai dai irin videos ɗinmu insha Allah. Amma na Turanci, Larabci, Canisanci, Indiyanci, wane, duk manya-manyan yaren duniyan nan za ka iya samun cikakken bidiyo zai koya maka komai a WordPress. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu saboda sababbin karatuka da za mu dinga bada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.